Ce take tsarkake dukkan abin da yake da najasa. Shi to Maulana Shehu Muhammad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da aka zo kansa sai zama da cewa sai ce: "Sullatun min al-akhirina ana wa ashabi." Ni ne tare da sahabbaina, ni ne nake kan wannan makami, nake samun dukkan abin da yake ya kasance abin da sahabbai suke samu. To abin da sahabbai suke samu, almajirai na ma suna samun irin shi, saboda ni nake da makamin sullatun min al-akhirina, ni ne tare da sahabbaina. Dalili kenan da zaka ga shi Ali Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, saboda a nuna maka dai abin da shi Tijjani ke faɗi shine gaskiya. Idan ka je Baki'a, ka je ka tarar da inda sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke kwance, zaka ga wato kabarin Shehu Aliyu Harazimi yana kwance a wannan wuri. Zaka ga rubuta a cikin kabarinsa, "Ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima." Daidai kabarin Shehu Aliyu Harazimi zaka ga wannan. Za a nuna maka cewa abin da Shehu Tijjani ya faɗi gaskiya ne. Yau ga tare da Shehu Aliyu Harazimi, gashi yana tarayya tare da sahabban manzon Allah. Shi yasa duk inda zaka ga almajirin Shehu Tijjani, idan aka ce wannan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala, sabanin dukkan maluma, idan suka aka ambaci sunansu sai a ce rahmatullahi alaihi, rahmatullahi alaihi. Warduwanun minallahi akbar, samun yardan Allah shine wanda yafi komai girma. Radiyallahu ta'ala ya ce mana Allah kai salati bisa wanda Umaru bai san shi ba. Ai Shehu Ibrahim, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala bai san kowa ne ne Annabi Muhammadu ba. Ya dai rayuwa tare da Annabi ne. Bayan ya rayuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga abin da ya gani, amma ana masa kirari cewa ya kai matsayin haƙƙul yaƙini, saboda ga wani mutumin da yake shi mutumin shi ko bai taɓa ganin manzon Allah ba, shine wanda ake kiransa Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani bai yi rayuwa tare da Annabi ba, amma ya yi zamani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwaisul Qarani ba wani mutum ne wanda yake wai wani mutum ne wanda yake ya mashhuri a cikin garin su ba can ƙasar Khurasan. A shi ba haka yake ba. Mutumin Yaman ne, yana zaune a cikin Yaman, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin Madina, amma bai taɓa zuwa wajen manzon Allah ba. Amma kuma Annabi Muhammad yana ba da labarinsa, domin Annabi yana cewa: "Inni ajidu nafasar rahmani min qibalil Yaman." Wato yana jin numfashin Rahamanu, wato mana wani na Allah, ina jin numfashin wani na Allah a wajen yankin ƙasar Yaman. Haka Annabi yake faɗin, yana ba da labarin. To sai ya ce masu, sai sahabbansa cewa idan kun ga Uwaisul Qarani, ku ce ina karanta masa gaisuwa, ku roƙe shi roƙa maku Allah, Allah yana karɓan buƙatarsa. To dukan su baki ɗaya babu wanda ya ga Uwaisul Qarani sai Sayyidina Umaru tare da shi da Sayyidina Ali karamallahu wajahu. Suka zo suka samu Uwaisul Qarani, suka tambaye shi, suka ce mashi: "A Uwaisul Qarani, kayi rayuwa tare da Annabi ne?" Ce: "Ni ban taɓa ganin manzon Allah ba, amma mun yi rayuwa tare da shi, mun yi kaza tare da shi, mun yi kaza tare da shi." Uwaisul Qarani mutum ne wanda yake ba a cikin mutane kamar ƙasƙantacce ne, domin in ka gan shi da takalmi sai dai takalmin fata. In ka gan shi da abinci, to ya je bola ne, ya je ya samu karnuka suna ja, shi ma yana ja, sannan yake samun abincin da zai ci. In ka gan shi da kuɗi, ya ɗibi raƙuman Larabawa ya je ya yi kiwo ne suka biya shi. Haka Uwaisul Qarani ya ci. Amma kuma sai yana sai ya dubi Sayyidina Abubakar, Umaru, ya dubi Sayyidina Ali, ya ce: "A ku kun san Annabi Muhammadu ne?" Suka ce: "Eh, mun yi rayuwa tare da shi, mun yi kaza tare da shi." Sai ce masu: "A ba ku san Annabi ba. Idan kun san Annabi, ai Muhammadu Muhammada ne, akwai Muhammadu majazi, akwai Muhammadu haƙiƙi." Sai ya diran masu akan Muhammadu haƙiƙi, sai ya ce masu: "Wa ma haƙiƙatul Muhammadiyya?" Zai masa bayanin menene haƙiƙanin Muhammadiyya. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, da martabarsa da girmarsa da yanayin halifancin da Allah ya ɗaura shi, a matsayinsa ya hau kan kadamin Annabi Muhammadu ne, shi ma bai san haƙiƙatul Muhammadiyya ba. Sayyidina Ali karramallahu wajahu, a matsayinsa wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake ce masa: "Ana baharul ilmi wa Aliyu babuha." Ni ne tekun ilimi, Sayyidina Aliyu shine ƙofarta. Amma da wannan matsayin da Sayyidina Abubakar radiyallahu Umar yake, Ali yake da shi, shi ma an tambaye shi haqiqatul Muhammadiyya, ya ce shi ma bai san haqiqatul Muhammadiyya ba. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala yake cewa: "Allah kai salati bisa wanda Umaru bai san shi ba." Umaru bai san shi ba, sannan kuma Umaru bai san shi ba, sai na Aliyu ma bai san shi ba radiyallahu ta'ala.